Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Tare da mu a wannan lokaci akwai wani bawan Allah wanda ake kiran shi Malam Albani Ubba Atanshawi. Wannan bawan Allah yana bai daga Bauchi State, Nigeria. Kuma wato student ne kuma masoyi ne na bawan Allah da kiran shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi. Malam Atanshawi wato independently ana ji yana bayanat da an yi wani magana aka lankwasa maganan Dr. Idris, sai a ji Malam Ubba Atanshawi ya fito ya yi magana. Kafin ma wani lokacin, kafin ma malamin da kanshi ma ya ji an ce ya faɗi wani abu ma, shi a ji wai Malam Albani Ubba ya ji ya sassake. Malam Albani Ubba, muna maka sallama na musulunci, ina ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad. Barka da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, ya kake, ya iyali?
Wallahi alhamdulillah, lafiya kalau.
To mun gode ma Allah. Malam wato Ubba, kaga gashi nan Dr. Idris Abdulaziz a shekaran jiya ya kasance tare da mu on Kibla FM, inda yake bayani shaka samu wani bawan Allah ya kira. Bawan Allah da ya kiran shi Malam Jafar, wai almajiri ne daga makarantar Madina, jami'ar Madina daga Saudi Arabia. To da ya kira ya zo ya yi ma Dr. Idris wasu tambayoyi. Kana cikin waɗanda kuka fito kuka mishi raddi kan maganganun da ya zo yi. A gurguje domin ƙarancin lokaci, me ya sa ka fito jiya da shekaran jiya ka zo ka nuna rashin jin daɗin abin da ka ga Malam Jafar yana yi?
Na'am. أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا uwa masu sauraro. Eh, tabbas wato shekaran jiya da dakta ya shigo karatu na bibi darasi, sannan kuma shi na ji shigowa shi wannan Malam Ja'far. To amma abin mamaki, a lokacin da ya shigo wato yana karanta magana ta Ibn Qudama, sai ya zamanto sai na lura duk da cewa shi yana ce shi ɗalibin jami'a ne, amma tun lokacin yana karantawa sai na lura kamar ma bai ma fahimci me Ibn Qudama yake nufi ba. Sannan kuma sai ya zamanto ya yanke wani abu, wato bai karanta maganan gabaki ɗaya ba. To gaskiya a wannan lokacin na yi attempt in kira in yi wato tsokaci a kai, to amma na kira ina ga ya kai so 30, wani ya shigo ba ɗauka ba, wani kuma ya zamanto bai ma shigo ba sabila da yawan masu kira. To sai na ga ya dace in ɗan yi tsokaci da ƙarin bayani akan wannan maganan da yi. Shi abin da ke ta faɗa wai jumhurin malamai sun tafi akan cewa wato zama tsakanin kuɗubobi guda biyu, wato zama tsakanin kuɗubobi guda biyu wato sunna ce wanda ta kasance mu'akkada. Duk da su ba ma nan ba ne iya matsalan su a gurin su, kaman kuɗuban ma wato ba ta yi ba, kaman ba a yi kuɗuban juma'a ba, wato an yi sallah ba kuɗuba, haka suke wato hukunci. Duk da wannan maganar, duk wanda kaji ya ce wai an yi sallah babu kuɗuban juma'a, wai dakta haka yi sallah babu kuɗuban juma'a, to ɗayan biyu ne: in ma jahili wanda bai da ilimi, in ma kuma mai ilimi amma mai son zuciya, wato son zuciyarsa ta sa ya koma kaman jahili. Amma ba kuma duk wani mai ilimi babu wani wanda ya isa ya ce wai ba a yi kuɗuba ba, ko ya ce ba a yi sallah da kuɗuba ba. Da farko gabanin mu je wannan karatu, mu yi ƙarin bayani, mu haska abin da ya ɓoye bai karanta ba, da kuma ɗora masa karatun don bai fahimta ba. Wato gabanin mu je can, mu sani ita kuɗuban juma'a miye hukuncinta, shin sharaɗi ne na ingancin juma'a ko ba sharaɗi ba ne na ingancin juma'a? Akwai malaman musulunci mafiya yawa sun tafi akan cewa sharaɗi ne na ingancin juma'a yin kuɗuba. Idan ka dabi wa'annan malaman masaba guda huɗu, Imam Abu Hanifa, Nu'man ibn Sabit bin Dhuwab al-Kufi, idan ka ɗauki Malik ibn Anas, Ahmad Muhammad bin Idris Shafi'i, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, wa'annan duka sun tafi akan cewa sharaɗi ne na wato ingancin juma'a wato yin kuɗuba.
Duk da an samu wasu wanda suka tafi akan cewa ba ma sharaɗi ba ne kuɗuba, wato yin kuɗuba na samun ingancin juma'a. Suna ga juma'a za ta iya yiwuwa ko ba a yi kuɗuba ba, wanda a cikinsu akwai Hassanul Basri, yana cikin manya-manyan tabi'ai, akwai Dawudu Zahiri, akwai Imamul Juwaini, akwai Ibn Majishun a cikin Malikiya. Duk da idan aka gwara dalilan 'yan farko da na biyu masu cewa sharaɗi ne wato na ingancin juma'a kuɗuba, wato sun fi dalilai. Da haka mu abin da muka fi karkata a kai shine sharaɗi ne na ingancin juma'a, wato kuɗuba. To amma nasu wa'annan mutane abin da ba su gane ba shine a irin jahilcin su ko son zuciya shine su suna ga kaman wai mutum ya lodo larabci a cikin fefa ya zo ya ta karantawa mutane suna gyangyaɗi suna bacci a masallaci ba a fahimta. Su a tunaninsu wannan shine kuɗuba. Alhalin kwata-kwata wannan ba haka tsarin kuɗuba yake ba. Tsarin kuɗuba shine a isar da saƙo, a yi wa'azi wa mutane, a yi godiya wa Allah, a yi salati wa annabi. In aka samu waɗannan a cikin kuɗuba, aka samu ko da aya ɗaya ne, to sallah ta yi, kuɗuba ta yi. Shi yasa malamai suna ta saɓani rukunnan kuɗuban nan, wato sassa abubuwan da suka haɗa kuɗuba guda nawa ne, sun yi ta saɓani. Wasu suka ce gode wa Allah yana cikin rukuni na kuɗuba. Misali, lokacin da ka zo ka fara ka ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, da ka ce akwai gode wa Allah, akwai salati wa annabin Allah. Bayan salati wa annabin Allah akwai wasiya da taqwa, wato shine wa'azi wa mutane, a nuna musu daidai, a nuna musu abin da ba daidai ba, sannan a karanta aya ko guda ɗaya a cikinta, sannan kuma a yi addu'a. To su gaya mana a cikin waɗannan rukunan kuɗuba duka wanne ne ba a samu a cikin kuɗuban dakta ba? Ba a samu gode wa Allah ba, ba a samu salati wa annabin Allah ba, ba a samu wa'azi a ciki ba, ba a samu karanta aya a ciki ba, ba a samu addu'a wa muminai ba. Kaga duk wani mai hankali, ba ma ilimi ba, duk wani mai hankali zai ce lalle duk waɗannan abubuwan an same su. To me yasa har mutum kaga ya tashi na cewa wai ku je ku sake sallah? Kai ka ce shi ne ma yake karɓan sallah, kai ka ce sallan ya ta bi ta gidansu sun yi signing Allah ya karɓa. To wannan magana ce ta jahilci kuma da son zuciya. Da haka wato waɗannan abubuwan duka sam ta yi mutum ya ce ai an yi da yaren Hausa ne, wannan shine illa, an yi da yaren Hausa. To wannan shi ma jahilci ne. Akwai malamai da yawa na musulunci da suke tafiya akan cewa ya halatta a yi kuɗuban juma'a da kowace yare, yaren da jama'a za su fahimta. Duk wani yare da mutane za su fahimta, malamai suna ga babu laifin a yi kuɗuban juma'a, domin juma'a wa'azi ne. Shi kuma wa'azi ba za ka yi wa mutum da yaren da baya ji ba. Yanzu mutum ne ka zo kana masa nasiha, sai ka masa da turanci, alhalin baya jin turanci, sai a ce ka masa nasiha? Sai a ce baka masa wa'azi ba. Ne zallan kake ji, sai ka zo ka masa nasiha wato da yaren larabci, bai saurari abin da ka faɗa ba. Da haka shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce da haka zancen cewa kaza da kaza. Shi yasa Bin Baz da aka tambaye shi akan sharaf kuduba a cikin fatowinsa sai ke ce ya kuna fiya hamdulillah. Yace na farko a samu a cikin kuduban nan akwai gode ma Allah. Misali, a lokacin da ka fara inna, ya ce wa sana'u ala Allah, sannan da yabo wa Allah, wa shahadatani, da wato kalmar shahada guda biyun nan, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace dole a sa, ya ce wa wa'azun nasi wa tadhkiruhum, wato da wa'azi wa mutane, wato da faɗakar da su. Wa ba'dhum sharada fiha as-salata ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Bin Baz ce wasu sun sharɗanta cewa wato sai an samu salati wa annabin Allah a cikin wannan kuduba. Wa ba'dhum sharada qira'ata ayatin, wato wasu suka sharada suka ce aka samu aya ɗaya an karanta ta a cikin wannan kuduban yayi. Ka zo ka karanta wa mutane aya kwalli ɗaya ka musu bayanin ta yayi. Ballantana kuduban da an kawo ayoyi a cikin ta sun kai guda 10, an kawo hadisai barkatai a ciki. Ba ma sabiya da son zuciya, sabiya da kuduban bata musu daɗi ba, an taɓa malaman su ne, su kuma malaman su masu ba ne ba sa kuskure. A laifin da suka yi duk duniya tana gani. Ko ga magarin musulmi bai dace a ce an gan shi a gurin dina ba. Wallahi mu daga mun ji an cewa ne ya tafi dina, ji muke kawai ɗan iska ne. Mu haka muka ɗauka, haka muka taso, saboda mun san dina ba gurin mutanen kirki ba ne. To amma ya ga malaman sun zo gurin dina ana kiɗa, haɗuwan maza da mata, to me yasa aka musu inkari? Kuma tsaban munafurci da san zuciya, Duk cikinsu ba wanda ya fito ya musa cewa wato nasihan nan da aka musu ba daidai ba ne. Ai ya kamata ku fito ku ce wannan nasiha. Na'am.
Ina so yi maka tambaya game da sallan juma'an nan da aka yi. Wato na ji wasu suna buga gongo wai duk wanda ya yi sallah ranan nan a masallacin Dutsen Tanshi a bayan wato Dr. Idris Abdulaziz, no, malamin nan da aka bari ya yi ba da sallan nan, wai duka kowa dole ne a sake sallan nan, ba haka ake yi ba. Wannan wai ga sunan da hujjoji, wai dole ne a sake ta. Sun bar wasu kuma mutane kaman suna duba abin kaman kila akwai ni da sake sallan nan. Mu ajiye batun hutuban nan, sallan in hutuban da an nuna dai kamar yayi sallan nan kuma inda hutuban yayi, na fahimce ka, sallan ma yayi kenan.
Ai wato Mr. Fuad, wannan magana da suke faɗa magana ce ta shi ta magana ce ta kan titi. Idan karɓan sallah ce, ai babu wani wanda ya sai kalle ka ya ce sallan ka bata karɓu ba. Domin shi ma yanzu a yin da ke jin ya je masallacin ya yi kudu ba, ai shi ma bai da yakinin ta karɓu. Ko yana da wanda zai Allah da ya ce ya karɓu. Ai Allah shine mai karɓan aikin bawa, shine kuma mai rashin karɓan aikin bawa. Amma mutum haka kawai da zafin kansa da jahilcinsa da hayaniya, ai bai sai zo ya bata maka ibada ba, Mr. Fuad. Don haka
Sallan nan da kuka yi, Malam Albani, sallan nan da kuka yi, rakoyi na kuka yi sallan juma'an nan, kun sake rakoyi ne, kun yi shi wani raka ɗaya ne, kuma kun ki karanta Suratul Fatiha ne, ya kuka yi shi ranar ai wani?
Sallallahu alaihi wasallam, yin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin juma'a raka'a biyu a bayyane, haka aka yi sallan juma'a, haka muka yi sallan juma'a mu. Dan haka ban san cewa ba ta karɓi wannan magana ce ta shara, bai ma dace a kalli wanda ke yin ta ba. Kamar yadda na faɗa, jahili ne zai faɗe ta ko kuma wanda ya kasance mai san rai. Amma mutum yana da ilimi, wallahi ba zai faɗi irin wannan maganan ba. Abun kunya ne a ce malami ya fito ya faɗi wannan magana. Mr. Fuad, kafin mu ta surutu, bari mu je kan maganar shi da na ce asali ka amma bai fahimce ta ba. Ina ce shi ɗalibin jami'a ne.
Sara muna minti 15 domin akwai bayani da damu jiya bakin Dr. Tauhidi. Bismillah, muna jinka.
Ko ba matsala. Zan karasa kafin lokaci insha Allah. Maganan da ya kawo Ibn Qudama, na ce a cikinsa yayi cuwa-cuwa, bai karanta ta duka ba. Sannan kamar ma bai fahimci maganan ba. Shi cewa yake wai ai sunna ce mu'akkada. Sai muka ce to aje ma sunna ce, duk da cewa wai jumhur sun tafi, wannan ma maganan babu ita. Ya kawo mana inda jumhur suka tafi akan cewa wai sunna ce mu'akkada. Da ya karanta maganan Ibn Qudaman dukanta, da ya karyata kansa da kansa. Da ya zo shi wannan magana Ibn Qudama yake cewa fa in khataba jalisan li uzri fassala bayna al-khutbatayn bi saktati. Ibn Qudamah al-Maqdisi, Allah ya jikan shi, Allah ya ramshe shi, yace fa in khataba, idan liman yayi kuduba, jalisan a zaune, li udhrin, dan wani uzuri, yace fassala, sai ya rabe, bainal khutbataini bi saktatin, wato sai ya rabe tsakanin kudubobi guda biyun nan da ɗan yin shiru. Sai ya rabe tsakanin kudubobin nan da ɗan yin shiru. Misali, liman ne bayi da lafiya, sai kuduba a zaune, kaga ba zai yi kuduba a tsaye ba, alhalin a sunna a tsaye zai tsaya. To sai kuduban a zaune, to sai ya raba tsakanin kudubobi guda biyu da zai yi da ɗan yin shiru. Yake cewa kadhalika in khataba qa'iman falam yajlis. Haka nan idan liman yayi kuduba wato yana tsaye, falam yajlis, bai zauna ba, to nan ma sai ya ɗan yi shiru. Kaga anan idan na da fahimta, inda shi faqihi ne yana idrakin abubuwa, da ya ce a nan gurin a cikin nan ma yaƙin maganar shi ya nuna zaman ba wajibi bane, tunda yake ce wa kaza, wato wa kadhalika, wato haka ne shi liman in khataba qa'iman falam yajlis, in yayi kuduban shi a tsaye bai ma zauna ba kwata kwata. Kaga iya nan idan da na da fahimta da ya kamata a ce ya abin nan. To maganar da ya yanke bai karasa ba shine maganar da take ruguza wannan fahimtar shin gabaki ɗaya. Qala Ibnu Abdul Barri, Ibnu Abdul Barri An-Namari, wannan babban ba malikin mai littafin Tamhid, mai littafin Al-Istizkar, babban ba maliki yake cewa zahaba Malikun wal Iraqiyuna wa sa'iru fuqaha'il amsari illa Shafi'i anna al-julus bayna al-khutbatayn la shay'a ala man tarakahu. Yake cewa Ibnu Abdul Barri Annamari al-Maliki yake cewa Imamu Malik ya tafi, sannan haka nan malaman fiqh na Iraqi su ma sun tafi Da sauran malaman fikihun garurruka, Imamu Shafi'i ne kawai baya cikin su. Imamu Shafi'i shine kawai bai tafi akan wannan maganan ba. Annal julusa, lallai zama, bainal khutbataini, tsakanin kudubobi guda biyu, la shay'a ala man tarakahu, babu komi akan wanda ya bari. Mutum yana kudubansa, kudubobinsa guda biyu yayi su a tsaye cir, bai zauna ba, babu komi akan shi. To wannan maganan shine ya laƙe yake fito da ita, sai ya je tsaya a can baya zo yana wani ya ji maganar ta fito, Imam Mr. Fuad.
Na'am, aka san da Dr.
Duk wanda ya
Idris Abdulaziz ya kawo wato karatun nan karara, gashi nan ya karanta ya fassara. To akwai bambanci cikin abin da aka ga aka karanta da aka fassara nan da kuma abin da wato Malam Jafar ya zo faɗi. Wasu suka ce wai Malam Jafar da gangan yayi, ya san kaman ya fassara abin nan yanda Dr. Tauhidi yake fassara nan gasken ya bayyana, wai shi yasa ne yayi ƙoƙari ya ki fadiwa. Kana gan kaman akwai ganganci cikin wannan abin da yayi?
Kwarai da gaske, wannan cin amana ne ta ilimi, cin amana ne na ilimi. Malamai magabata masu ilimi ba haka suke yi ba. Idan suna karanto matsala, ko da ba su yadda da ita ba, ko da suna da saɓani da ita, sukan karanto duka. Sai su nuna cewa amma su ga wanda suka karkata da dalilansu. Amma ba wai kawai ka zo ka gutsuro abu iya yin da kake ga son zuciyanka ne, sannan sauran kuma ka bar shi. Wannan ba tsarin masu ilimi ba ne. Babu abin nan na ilimi, babu amana ta ilimi. Babu amana ta ilimi. Yawa, babu shi.
Wai kuma wai kuna magana kuma aka ce kaman kai ya kanga a matsayin almajirin Dr. Tauhidi, wai matsalan aka ce ku fito a gamu, wai she ba ku fitowa, amma wai Malam Jafar shi ya ce wai da ya fito, amma ku aka ce ku fito wai ba ku fitowa. Wannan kuma gaskiya ne? Wannan me zaka faɗi ma masu wannan magana?
To Mr. Fuad, waye ya fito ya ce, waye ya fito ya ce muka ce ba za mu fito ba? Waye ya fito? Ai babu. Shi Jafar din yana jina. In wannan magana da na karanta ba daidai ba ne, to ya fito ya kalubalance ni. Kawai ka sa mana lokaci a wannan gurin. Idan wannan maganan da na faɗa ba haka ba ne, idan kuma bai yanke ta ba, idan kuma bai ci amana ta ilimi ba, to na kalubalance shi ya fito. Amma zancen cewa wasu suna fitowa su ce kaza kaza kaza, ai ba wani wanda ya nemi mukabala muka ki fitowa. Mr. Fuad, ɗayan biyu ne fa. Idan mutum farko muka ga wato mutum ne asali jahili ne, ba karatu yake da shi ba, to irin wannan ba za mu ɓata lokaci mu zauna da shi ba, sai dai kawai mu biya masa karatu. Idan kuma muka gane mutum yake, yanzu a kwanakin nan akwai wanda sun yi ta sharri, sun yi ta bankara magana, juya magana. To kaga irin wannan su ma ba za ka kula su ba, magana ce ta san rai. Akwai wanda sun fito a kwanakin cin mutuncin Dr. Idris, suna aibanta shi. Kaga irin wannan duk ba za mu kula su ba, domin abubuwa ne wanda kowa zai iya shi.
To yanzu Malam Albani a Ubba, ga wani tambaya mai muhimmanci da ya kamata yi maka. Kaga wato kai matsayinka almajirin Dr. Tauhidi, kuma kana da independent, kana fitowa ka zo ka yi karatu. To wasu na gan kamar wai me yasa wasu suna kiran sunan Dr. Idris karara su zage shi, su ci mishi mutunci, amma in kuka fito almajiran Dr. Idris sun za ku magana, ku ba ku kira sunan manyan malamai ku yi wannan. Me ke sa kuke wannan ne? Wai tsoro ne ko dai menene?
Wallahi Sheikh Mr. Fuad, wallahi ba tsoro bane. Kowa da irin tarbiyyar da aka bashi ne, kowa da irin tarbiyyar da aka bashi. Mu alhamdulillah malamanmu sun ba mu tarbiyyar girmama kowane malami. Ko da yaushe dakta idan suna rikici tsakanin su na malamai, wato yana cewa to ba ruwan mu a ciki. Ko da yaushe a haka muka taso tuntuni, tun tasowar mu muna kananu a gaban shi, da wannan abin muka tashi. Ba su wani rikici tsakanin su da wani malami mu zo mu ɗauki wannan malami muna zagi. To amma su ba su da irin wannan tarbiyyar, wanda idan da mun ce za mu yi haka, mu ma za mu iya. Idan da mun ce za mu ɗauko malamansu mu fito da kurakuransu, mu buɗe littafai mu ce sun yi kuskure, wallahi za mu iya. Gurare da yawa za mu iya. To amma kowa da irin tarbiyyar da aka bashi. Yawa, kowa da irin tarbiyyar da aka bashi. Da haka su irin tarbiyyar da aka bashi ba tsoro bane, ba wanda muke jin tsoro. Wallahi ba wanda muke jin tsoro, babu shi.
Ni da kai da gaskiya haka yana burge ni, domin in ba kira sunan nan karara ana yabi, bi ma'ana ana saya kan wanda ya magana mishi magana, amma ba bin a ce za kira sunan manyan malamai a zuwa na musu. Gaskiya abin yana burge ni yadda kuke show restraint nan. Ina fata ku ci gaba da yin haka nan. Kila waɗanda su kuma suke fitowa su kira sunan manyan maluma karara suna zagin su, kila su masu doki darasi cikin wannan yanda kuke kiyaye wannan, su kuma su bari. Shine addu'a.
Eh, gaskiya ne haka, gaskiya ne, amma dai mu kowace abin da muke faɗa shine lallai faɗan malamai mu bashi tsakaninsu. Amma idan dai har misali ɗalibai za su ringa shiga, to kamar ita wannan zuciyar fa babu kashi a cikinta. Mu dai insha Allah ba wani malami da za mu ɗauka mu zage shi, babu insha Allah. Amma dai kuma za ta kai lokacin da mu za mu ringa ɗaukan malamai a mun ɗauki shehi wani ko shugaban ƙungiya kaza, mu danna shi mu bashi ansa a littafi. Yawwa, amma ba za mu ba zagi ba cin mutunci. Yawwa, mu ma bayan da kai ba da ko wani malami ko ni kaza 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 ba, wallahi ba tsoro ba ne, kuma ba wai ba mu san suna kurakuran ba ne, kuma ba wai ba su da kurakuran ba ne, mun san suna da shi. To amma mu ko da yaushe muna ga a ka'idan shari'ar musulunci ko da yaushe kabbir kabbir. Hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, ruwa aka zo za a ga yaro yana ta hannun dama, ga babba yana ta hannun haguna. A ka'ida idan zaka ba mutum abu, mutane suna gefen ka, ɗaya a haguna ɗaya a dama, a ka'idan musulunci wanda ke dama zaka fara bayarwa. Amma a wannan lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ba wa yaro na daman nan, sai manzo Allah ya ce a'a, kabbir kabbir, wato ka girmama, a fara ba wanda ke hagu tunda shine ai babba. Haka nan kuma ya zo a hadisin Ibn Umar shi ma a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ke cewa na ganni ina goge bakina da aswaki, ya ce sai ga mutum biyu sun zo min, ɗaya babba da ƙarami. Yace sai na ɗauki wannan aswakin zan ba wannan ƙaramin, sai manzo Allah ce faqila li, sai aka ce kabbir kabbir, wato ka girmama, ka gabatar da wato mai babba na gaba da kai. Haka nan kuma ya zo shi ma a cikin Bukhari da Muslim kissan Muhayyisa da ya zo kissan Kasama, su ma sun zo yan uwa guda biyu ne, da babba da ƙarami. Ƙaramin zai fara magana, manzo Allah ya ce a'a, kabbir kabbir, babba ya fara. To ko da yaushe idan akwai babba, kai ƙarami bai dace a ce ka tsomo bakinka a faɗan manya ba. Sai dai wannan ƙaramin maras kunya ne, bai da mutunci, bai samu tarbiyya ba, to shine yake shiga faɗan manya. Kamar misali faɗa ne tsakanin iyayen mutum. Yanzu ba da za a ce mutum iyayensa guda biyu, mahaifiya da mahaifi, a ce suna saɓani, shi kuma mutum ya zo ya tsoma baki ya shiga ciki, sai zamanto mara tarbiyya, sai zamanto mara albarka. Da haka wato abubuwa wanda suna yin rashin tarbiyya ne. Akwai wanda mun ji ba irin zagin da ba su yi wa dakta a cikin wannan lokacin ba, cewa ya ɗauki kanshi ma'asumi, ya ɗauki kanshi a matsayin annabi, ba da muke kusa da shi mun ɗauke shi, wai mu ma mun ɗauke shi a matsayin ma'asumi, ba ma ganin laifinsa.
Wai ku almajiran shi kun doke shi kaman wani ba annabi ne. To yanzu wannan abin da aka ce ake fadan, in ku kuna faɗi wani abu banda ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kun canja sunan, kun tura sunan Dr. Tauhidi cikin ne, ni ban taba ji ba.
Wallahi sharri ne kawai, za mu ce tsakaninmu da shi shine Allah ya mana hukunci.
Amma kuma mu taɓa ɗaukan duk shi Dr. Tauhidin da kanshi, shi Dr. Tauhidi da kanshi ya ce ashhadu an la ilaha illallah, yana ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. Shi yasa ina shi aka tura annabci shi nake nan dai haka kuke kallon shi.
Ai su abin da suke faɗa, Mr. Fuad, abin da suke faɗa shine cewa wai mu duk abin da ya zo da shi ba ma saba masa, wai ba ma fitowa mu masa raddi. Har ma na wani yana cewa wai me yasa in yayi laifi ba za mu fito mu watsa a duniya ba, in bai gyara ba kuma mu yi bara'a da shi. Sai na ce to yanzu dan Allah shi yana fitowa ya faɗo laifukan malaman sa ya masa raddi, ya musu raddi. Akwai fa lokacin da aka samu wani malamin su fa na ƙasa ya zo ya kira wani ɗan ɗarika Tijjaniya, ɗan bid'a, ya ziga shi ya yaba shi, wanda wannan ya saba wa manhajinmu na Ahlus sunna ga baki ɗaya. Ahlus sunna ba daidai ba ne mutum ya azizta ya kammama ɗan bid'a, amma haka suka ringa ba shi kariya. Har wani malakacin sa yana cewa yanzu babban malami kaman shakwa ne a fito ana sukan shi, a cikin su wani yake faɗa haka. To amma na wai mu a irin tunanin su, a irin abin da suke faɗa, ba mu fitowa mai ratti wa Dr. Idris, mai baran baran da shi, wai shine muka ɗauke shi a matsayin annabi. A lokacin da malaman su ga sunan sun yi laifin karar ya bayyana a duniya, ya saba wa manhajin salaf, amma suka toshe kunnensu.
Suka ma yi ƙoƙarin ba su kariya a fakaice. Da haka mu Dr. Idris a gurinmu ba annabi ba ne, ba kuma ma'asumi ba ne, yana yin daidai, yana yin kuma kuskure.
Ga magana kusan ta ƙarshe domin lokaci.
Wannan a haka ya tayar da Na.
Malam Ubba, wato Albani Ubba Tantawi ka Tanshawi, kaga shi Dr. Idris Abdulaziz, kafin mu zo da shi, zai zo zai muna bayani, domin shirin muna da shiri tare da shi yau insha Allah nan zuwa wani minti 5 za su ma wannan shiri. Shi Dr. Tauhidi, akwai wani abin da yana da ban mamaki, yana karatu, yana karantar da mutane al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekarun karatun yana shigan su, kuma ya faɗi magana kuma su doke shi da muhimmanci. Me ya kawo wannan yardan nan? To abin nan baka gan shi tare da kowane irin malami, yana da very expensive. Me ya zo da irin wannan yarda? Me ya kawo shi?
Yawwa, to abin da da yawansu ba su gane ba kenan. Bari in ba da ansa a taƙaice. Mr. Fuad, duk lokacin da mutum ka saba da shi akan ba zai ma karya ba, ko yaya gaskiya take, ko akan waye wato zai sauke ta, ko akan shi ne zai sauke wannan gaskiyar. Ka saba ka samu yaƙinin ba zai maka ƙarya ba, to dole ya zamanto maganan shi tana da muhimmanci a gurinka. Idan aya ne zai kawo ta yinda take, ba zai bankara ma'ananta ba. In hadisi ne ba zai lalata ma'anan shi ba, zai faɗi yinda zai iya ƙoƙarinsa ya ɗora ka yinda shari'a ta ɗora. To dole ya zamanto maganansa tana da muhimmanci a gurinka. Abin da da yawansu ba su gane ba kenan. Wasu sun zata kawai a wani yayi ne muke yi ko ni kaza kaza ne. Ai mu in wannan tafiyan idan da yayi ne da tuntuni mun batta. Tunda mu an fara wannan tafiyan tun muna yan ƙananan yara, tun ana kama hannunmu ana zuwa majalisin da ba mahaifi ne, tun yana kama hannuna ina ɗan ƙarami yana zuwa majalisin Dr. Idris, muke zuwa majalisinsa. To amma abu ne wanda mun sakankance, mun sami yaƙinin duk wani abin da zai yana iya ƙoƙarinsa ya faɗi gaskiya. Wallahi da wannan ne jama'a da yawa suke cincirin da zuwa sauraron shi. Suna bibiya akan cewa duk wani abu da zai gaya musu zai ƙoƙarin ya faɗi gaskiya akan kowaye, akan ko menene, ba zigza, ba kwana-kwana, ba munafurci, ba haɗin baki, babu kara, babu mudahana. Wallahi wannan shine sirrin, wannan shine sirrin.
To wanda suke wannan magana kuma sun ce wai ƙoƙari za su yi, kuma yadda kuka yadda da baban nan su ta magana har ku samu wani shakku game da sha'anin shi. Wannan mutanen da sun yi nasara cikin wannan aiki, ko dai wasu kuna da wani shakku, sun sa muku shakku game da Dr. Tauhidi, ko dai ya magana yake?
Ai sun makara, Mr. Fuad. Ai ina ga duk wanda wasu maganganu da ake faɗa yanzu, mu da muka jima da dakta tuntuni mun saba da su a Bauchi. Ba sabi ba ne a gurinmu. Tuntuni wasu maganganun da ake faɗa yanzu an faɗe su shekara 15 a baya. Wasu irin sharri da ake yi da juya magana an yi su shekara 15 a baya. Da haka ba wani sabon abin nan. Duk wani abu da za a faɗa yanzu maimaici ne. Duk wanda kaga an zo an faɗi wani abu akan Dr. Idris, ko an zage shi ko an ci mutuncin shi, hankalin shi ya tashi, a bai san dakta ba sai a matsalan iyaka na abu da iyaka na sani, a wannan lokacin ya san shi. Amma mu da muka san shi kusan babu wani ƙalubale da ba mu gani ba, babu wata barazana da ba mu gani ba, babu wani irin cin mutunci da ba mu gani ba, ba wani sabon abu. Ba haka ba wani mutum, ba wata magana zai zo ya gaya mana wai ko ya sa mu ji wani shakka ko wani kaza kaza. Matukan dakta yana kan Alkur'ani da sunna, akan hanyar magabata, wallahi muna tare da shi 100%. Zagin mai zagi, cin mutunci ya je ya tan abinsa, ba ruwanmu da shi. Yawwa, wannan hanyar ita ce muke kai.
Mun gode maka.
Yanzu ba mu ga ya kauce. Wannan shine.
Mun gode maka, wato Sheikh Albani Ubba a Tanshawi, da ka zo ka join mu on Qibla FM, muka have wannan very educative discussion. Zuwa gaba mun dawo da kai kuma mu ci gaba da sauran magana. Ma ina so ka doki wato minti 1 ka yi maganan ka ta ƙarshe sannan mu yi sallama.
Na'am, abin da zan cika da shi shine dukkan mu kowa da kowa musulmai mu ji tsoron Allah. Addinin musulunci ba fatin siyasa ba ne, ballantana in ce wannan shi ya mun, wannan bai mun ba, ba wata ƙungiya ba ce. Addinin musulunci addinin Allah ne. Idan dai har Allah nan shi muke so mu gamsar, shi muke so mu haɗu da shi lafiya, mu zauna duniya lafiya, to mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu adalci. Ko da ina tare da kai, ko da ba ina tare da kai ba, mu adalci. Akwai maganan da idan ka zo ka ce min na faɗa, idan ka ana cewa na faɗa, kai da kanka Za ka ce lallai wani ba zai faɗi irin wannan maganan ba, in dai kai adali ne. Da ka mu zamanto adalai, mu ji tsoron Allah, mu san duk abin da muke za a tambaye mu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa, raqibu da atidu suna nan suna rubutawa. Kuma za a ce maka ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ran tashin kiyama za a ce karanta littafin ka kai da kanka. Da kar ka zo ka zauna kai sharri ko kai karya ko kai kaje ka ɗauka kawai ka more ne kawai. Akwai ranan kin dillanci, akwai ranan hisabi. Da haka duka mu ji tsoron Allah. Wannan shine abin da zan cika.
Mun gode maka ƙwarai, mun gode maka Sheikh Albani Ubba Tanshawi, Allah saka da alkhairi. Muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, jazakumullahu khairan, sai anjima.
Masha Allah, kun ji bawan Allah ya zo ya engage al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan zuwa minti kusa 3, 4, 5, bai wuce 5. In Allah da za mu zo muku da shiri da muka muku alkawali. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabin shi duk duniya Dr. Tauhidi, ya join mu mu engage. Insha Allah za mu dawo nan zuwa kusan minti 5. Suna na Fuad Umar from Qibla FM, na ce muku salam.